Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin cigaban littafin nan na Mabruka. Amma kafin mu ci gaba, masu sauraro, muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mabruka kashi na 30. Bayan sallar isha'i ne amare tare da ƙawayensu suna cikin ɗakin momi. Sai hayaniya suke yi suna shewa irin ta al'ada. Mufta shigo cikin sallama suka amsa masa. Ya kalli Mabruka ya ce, "Sweet sis, dan zo ki ji." Bayansa ta biyo suna fitowa ƙasa da murya. "Sis Mabru, dan Allah ki lallaɓo mu madam ɗita, ta kawo min abinci, na kira wayarta ta ki ɗagawa, kuma serious yunwa nake ji." Wani kallo ta sauke mashi, ya ja baya na ƙunshe dariya, dan ya gano ta harbo jirginsa. Ta nuna shi da finger, "Mufta, Allah ya shirya ka." Tana faɗar haka ta komawar ta ciki. Biyo ta yayi yana cewa, "Allah yunwa nake ji, ki zo mu je ki ba ke ki bani kawai." Nuna Murjana ta, "Ga mijinki nan na son ganin ki, amma dan gulma ya wani zo wuri na yana min yan kame kame." Da sauri Murjana ta miƙe ta shige bedroom ta kulle. Da idanu Mufta yi wa Mabaruka sani na kin gani ko? Harara ta cilla masa. Madina ta yi tsagal ta ce, "Yaya Mufta, me yasa ka haɗa kai da wannan bagidajiyar? Ai da ni ka nemo na kawo maka sirrinka har cikin turakarka." Dariya da suwa 'yan matan suka saka, Mufta ya fice da sauri toshe da kunnuwarsa. Nan ma wani shewar suka kuma sakawa. "Allah ka shirya mana Mufta da Dina," cewar Mabaruka. Amin suka amsa a tare. Washe gari misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a da ke tudun wadan Kaduna. Dubban al'umma musulmai suka shaida ɗaurin auren Muktar da Madina, Murjana da Mufta, Maryama da Mashkur, sai Sabir da Mabaruka. Mama Gajiya ce ta shigo gadin cikin rangaɗa guda. Amare tare da ƙawayensu waɗanda ke ɗaukar picture duk suka tsaya cak. Guda ta ci gaba da yi tana komawa. Take 'yan matan su ma suka soma zuba irin tasu guɗar. Wuri fa ya kace mai da hayaniyar murna. Gaban Mabaruka ya buga dam. Lalle ta san har an ɗaura kenan. Fakaita idanun mutane ta silale, ta can baya ta bi inda baya ruwan mutane, ta shige ɗakin Gajiya ta faɗa saman katifa, ta saki kuka wanda bata san dalilin yinsa ba. Sai da aka kira sallah azhar sannan ta fito. Ta sha faɗa wurin Ummi har sai da ta bawa mutanen ɗakin tausayi, dubi da yadda take kuka har da ciccirawa. Hajiya Alawiya ce cikin ƙawayen Ummi ta ce, "Ya isa ka Hajiya Salimat, tunda dai an ganta kuma ta ba da haƙuri, ai sai a dakata da faɗan ta ji da ɗaya kuma na rashin shiga sabuwar rayuwa. Ki bari na kwaɗe ta kawai Hajiya Alawiya, saboda na lura wulaƙanta take son yi cikin bainar jama'a." Don Ummi, dan Allah Ummi ki yi haƙuri, wallahi ɗakin Mama Gajiya na shiga sai barci ya kwashe ni, ta ce cikin kuka. Tsaki Ummi ta ja ta shige bedroom. Hajiya Atika ita ma duk cikin ƙawayen Ummin ce, ta kamo hannun Mabaruka zuwa bedroom ɗin Ummi. Tana yi mata magana cikin kunne, da alamu rarrashinta take yi. Wanka ta sake yi aka shirya ta cikin ɗan ubansin atamfa. Faɗar kyan da ta yi ɓata lokaci. Kamfan ɗin Hajiya Atika da Hajiya Alawiya suka fito da ita inda angwaye tare da amaransu suke zaman jiran isowarta. Da sassarfa Maryama ta tare ta ta amshe daga hannun su Hajiyar. Kamun kunnenta ta riƙe da ƙarfi. ‘Yan tsuwa ta saki tana mai riƙe hannun Maryaman da ke kunnenta. "Sake ta Dakta Maryama, ba ke za ki hukunta ta ba, ni ne zan bata punishment mai wuya da ƙaiƙayi ga cin kai." Dab da ita Sabir yake maganar. Haka nan tana jin yadda kwannunsa ke gugar mazaunanta ta baya cikin dabara. Kasa motsawa ce aka ta kasa ɗagowa ta kalle shi saboda da sanyin da jikinta yi. "Yauwa second brother, kada ka bar ta barci anjima, ka kora kowa su bar ma gidanka yadda zaka ji daɗin bata punishment da kyau, please." "An gama Dr. Maryama, domin waɗannan bayanan naki a rubuce suke. Kin shiga miliyan yau a hannun brother Sabir yarinya," Maryama ta ce da ita hakan cikin raɗa. Shoes nata ta sanya ta take Maryama kafa. Ta saki ƙara Maryama. A guje Mashkur ya iso ya sunkuya yana liliya mata kafar tare da hura mata iskar bakinsa yana mai cewa, "Ƙanwata, amma dai ke kam an yi muguwa, daga ta zo tarbarki sai ki saka mata da mugunta alhalin ba ita ta bakar zoman ba." Harara ta cilla masa ta soma tafiya. Sabir na take mata baya yayin da su Madina ke ta yi masu dariya don suna hango duk abin da ke faruwa. Wani nishaɗi ta soma ji na ziyartar ruhinta. Waiwayowa ta yi ɗauke da murmushi ta kalle shi cikin hanzari Sabir ya danƙi hannunta. A haka suka ƙarasa inda abokanansu ke jiran su don yin pictures. Yinin biki fa ya ƙayatar ainun. Bayan sallar isha'i aka sa da kowa da gidan mijinta. Daga nan kuma suka hau shirin zuwa dinner wanda za a soma gabatarwa da misalin ƙarfe 9:30. Taro ya yi taro. Wuri ya cika makil da 'yan mata gami da samari, har ma da matasan matan aure da mazajensu. Angwaye sun yi kyau cikin shigar suit amma kowa da kalan nashi.
Haka su ma amaren shigar kawun suka yi, kowace irin kalar suit ɗin angonta ta sanya. Sun yi masha Allah, sai walwali suke, fuskan nan su fuskokinsu cike da annashuwa. Tana jin sai yana yi mata tafiyar tsutsa a mazaunanta cikin dabara. Ganin ta ƙi kula shi, ya manno jikinta ya matsa da bakinsa kamar zai yi kiss nata. Da sauri ta dube shi fuska a kwaɓe ta ce, "Please Sabir, ka bari mana, ko so kake ka bani kunya cikin jama'a?" Gyara zamar sa yayi, amma hannunsa na cikin nata. Sai son kwacewa take yi sakamakon yadda ke latsa mata hannun yana tayar mata da tsigar jiki. Amma ya ƙi sakinta, sai ma sake ƙanƙame hannun yayi yana mai ci gaba da matsa mata tsakiyar tafin hannu. Duk ya biya takura ta, ya hana ta sakewa da salon shi. Lokacin da aka buƙaci su fito fili su ɗan taka rawa, Mabarukan roƙewa ta yi, Aiko Sabir ya gyara hannu zai ɗauke ta zuwa filin. Cikin hanzari ta miƙe, aka ɗau tafi raf raf. Rawar da Mashkur ya yi ya ba wa koma mamaki saboda ba a yi zaton yana rawa ba. Ita kanta Maryamu tsayawa kallonsa ta, ya fusgo ta ta faɗo jikinsa. Ba shiri ya zagaye ta da hannayensa yana ci gaba da rawarsa. Kunya duk ya ishe ta saboda wurin akwai iyayensu. Ganin haka Mufta ya take masa baya suka yi ta cashewa. Dama Murjana an san kan nanaye, ga kuma mijinta dama ɗan nanaye ne. Sai suka haɗe kawai suka yi ta cashewa. Muktar kam ɗaura sayawa yake yi a hankali wanda sai an lura za a gane yanayinsa. Yayi da Madina take lafiya a yanayin yadda Madina take lafa a jikinsa saboda ciwon da kanta take yi mata ba za ta iya yin komi ba. Su Oga Sabir kuwa duk zumuɗinsa kasa takawa ta, balle kuma iyayen kunya Mabaruka. Tsaye suke a filin, ta langwaɓe saman shoulder nasa, magana take yi masa a hankali yadda ko ni ban ji me take cewa ba, sai ganin su na ya tallabe ta sun koma wurin zaman su. Muktar ya biyo su dan dama shi ma a takure yake, aka bar su ƴan labai Mashkur da Oga Mufta suna ta kwasar shoki. Dinner ya ƙayatar da nishaɗantarwa, musamman rawar da su Mufta suka kwasa. Sosai ya burge al'ummar wurin, yayin da wasu kuma jan aji Mabaruka ya tafi da imaninsu. Sai ƙarfe 1:10 na dare aka tashi. Sai da angwaye suka tabbatar da kowa ya wuce ba wanda ya rage, sannan kowa ya ɗauki matarsa suka rufe gida. Barci ne a cikin idanunta, burinta kawai ta ji ta kwance saman bed. Suna isa gida ta buɗe door za ta fita, yayi saurin kamo ƙugunta ta jiyo idanunta limshe. Bata ankara ba sai jin saukar lips ɗin nasa ta yi saman nata. Idanu waje take kallon su cikin hasken da ya wadaci motar. Ganin za ta ɓata masa lokaci sai ya matso sosai ya yi mata kyakkyawar runguma. Wani numfashi suka sauke a tare. Kissing nata ya soma yi in aerial. Sai da ya ɗauki lokaci sannan ya sake ta, ta yi kwance cikin seat idanunta kulle. Wani yanayi ta faɗa wanda ita kanta bata sanya za ta kira abin ba. Hannunsa da ta ji saman bobs nata ya sa ta buɗe idanu da sauri. Ya kanne mata ido ɗaya yana mai cewa, "Allah ku yi Allah kun yau na san ba zan iya barci ba sai dai in ya sace ni cikin rashin sani." Hannunsa ta cire saman na shanunta, kanta sunkuye ta ce, "Zan shiga ciki. Allah barci nake ji." "Okay, mu je na raka ki, amma wallahi gaskiya an shiga haƙƙina yau kam, domin ba ƙaramin tanadi na yi masa ba." Banza ta yi da shi, suna isa ƙofar falo ta kubce daga riƙon da ya yi mata saboda hango take-takensa. Tana shigewa ciki ta ɗan leƙo ta ce da shi, "Kai dai wallahi an yi jarbabban bawa, to ka sani dai na saro manja ƙarewarsa sai nan da kwanaki 5." Zai kamo ta ta ruga da gudu, girgiza kai yayi, "Allah ya kai mu gobe tas zan sace kakakin auna manjan in ga ta tsiya." Sai kuma ya tura yatsunsa cikin sumarsa ya kyalkyale da dariya tare da nufar hanyar bikin. Cikin murya kuka ta ce, "Brother, dan Allah ka bar ni haka nan in shiga ciki. Kaga Mommy Hafsat na ta kira na kana kashewa." Kansa na saman kirjinta cikin wata iriyar murya wacce bata san shi da ita ba. Ya ce, "Honey, kira ta ki sanar da ita zaki taya ni kwana a bikin. Dan haka su yi kwanciyar su kawai." Na shiga uku. Ashe fatan da na yi wa wata a kaina zai sauka. Ta furta hakan cikin tashin hankali. Dariya Mashkur ya kyalkyale da shi yana mai kuma tura kansa cikin rigarta. Tura sa ta ta kamo hannunsa, "Please brother, allow me to go, ba dan ni ba mana." Kamo ta ya suka fito, sai da ya sada ta da cikin falon sannan ya sake ta. Sai da ta tabbatar da ta tsira sannan ta jiyo ta watsa masa harara cikin murguɗa baki ta ce, "Kuma ka sani, next time sai na rama kukan da ka sanya ni." Ta shige room ɗin da gudu ganin yayi kamar zai kamo ta. Juyawa yana mai cewa, "Allah ya kai mu yarinya, ‘yar manuniya za ta nuna ai." Madina kam kafin su isa gida tuni ta yi barci. Ɗaukar ta ya kamar egg, bai dire ta a ko'ina ba sai cikin room nata inda ƙawayenta suke da wata dattijuwa. Shimfiɗe ta ya fice. Tsohuwa ta kama haɓa ta ce, "Ikon Allah sai kallo. Ni kan na ga abin da ya ishe ni, tabbas da na san haka zan gani da ba zan zauna zaman jiran ku ba. Yaran zamani babu kunya sam a tattare da su. Jiba yadda yaron nan ya shigo da yarinya rungume jikinsa kamar jaririya. Ita kuma munafukar ta wani makale shi." Ta karasa magana cikin fallawa Madina duka a cinya. Ta farka a gigice. Ganin wacce ta doke ta yasa ta juya tana kunkuni. "I, an buge kin mara kunya.
Gobe dai kamar yanzu kin gama gane dawar garin, in ga ƙarshen rungume juna kuma. Dariya 'yan matan suka saka, dama tuni suke ta ƙunshewa. Mufta kam abin nasa sai dai shiru, dan ƙiri-ƙiri ya nufi hotel zai tafi da amaryarsa. Duk da irin magiyar da take yi masa da ya maida ta gidanta, amma yayi banza da ita. Dama ta ɓata masa rai. Sai ya ce, "Ɓata bakin ki ke yi, yarinya. Ai kin san na ce miki in har mutane suka ce za su kwana min a gida, to ni da ke a hotel za mu kwana. Dan ba wanda zai takura min barja amarci na." Ɗauke kukanta ta ganin ta sadu da ya miƙo hannu ya shafi fuskarta cike da jin daɗi. Ita dai shiru ta yi masa tana tunanin mafita, dabara ya faɗo mata. Tana da wayarta ta doka wa Abba kira, ta sanya speaker. "Hello, yarinya Abba, ya dai?" Abban ya ce. A hanzarce Mufta ce, "Abba, ni ne, ban san kai na kira ba. Muna hanyar komawa gida ne daga wurin dinner." "Okay tam, hakan yayi. A yi maza a koma saboda dare yayi." "Tam Abba." Parking ya gefen hanya ya tsira mata idanu, ita kam kin kallon sa tai. Kwana yayi yana mai cije lips ɗinsa. Motar ya kunna ya kai ta gida, suna isa ta fice ta nufi ciki da gudu. Tsaki ya ja mai sauti ya ce, "Yarinya, I will catch you soon." Washe gari ko da la'asar ta duk dangi sun gama watsewa. Dab da magariba su ma ƙawayen suka yi nasu gidajen, aka bar amare su kaɗai. Idanu kumbura saboda kukan da suka shaƙa na rabuwa da dangi da kewar gida, tare kuma da fargabar sabuwar rayuwar da za su shiga cikin ta tsindin. A tare suka fito masjid da Abba baya idar da sallar isha'i. Suna shirin bin sa ciki ya dakatar da su, ya dube su fuska sake ya ce, "Oya, kowa ya wuce gidansa, kada yara na su soma jin tsoro." Sauke kansu suka yi suna so saƙiya cike da kunya, suka yi masa sai da safe tare da shigewa motocinsu. Murmushi Abba ya saki yana mai furta, "Allah ya baku zaman lafiya da juna, ya sa ku zama abin alfaharinmu." A tare suka yi duk abin da suke da buƙata, sannan suka ranka zuwa gidajensu da ke jere da juna. Filin Mashkur, Muktar da Mufta suka saya suka yanka shi huɗu, kowa ya ɗora ginin da ya masa, don sun ce Sabir amanar su ne, ba sai ya kawo komi ba, barin ma da aka zo ba da kuɗin filin Mashkur kaso 2/3 ya ba da. Tana zaune gefen gado, hannunta riƙe da glass cup, fresh milk take kurɓa wanda take jin sa kamar magani saboda losing appetite nata da ta yi. Ta fito don kai kofin kicin, ya yi sallama. Amsawa ta cikin dasasshiyar muryarta. Isowa inda take tsaye ya runguma ta ya kai hancin sauyarta yana shaƙar ƙamshinta. Cikin ear ɗinta ya sauke bakinsa. Wani yar ta ji ta nemi zamewa. Ya gangame ta ya whispering nata. "Queen, ina son ki. Tun kafin in haɗu da ke wallahi da son ki na rayu. Don tun ina ɗan 12 years nake mafarkin fuskar ki. Shi yasa in zaki tuna ranar da na so maganin ki, ne kamar da can mun saba da juna. Haka a ranar na ji a jikina alkhairi zai raɓe ni, domin tunda na tashi nake jin nishaɗi ashe ke ce zaki zo cikin duniyar Sabir. Tun ranar da na haɗu da ke, a kullum kwanar duniya sai na yi miki addu'ar alkhairi. Haka kuma ba zan daina ba har zuwa sanda ruhina zai koma ga mahaliccinsa. Mu je ka yi wanka," ta datse maganar. Cike da jin daɗi ya sakar mata kiss a cheek. Tana manne a kwiɓinsa suka nufi bedroom. Suna shiga ya sake yana cewa, "To so ma aikin lada tun yanzu." Kallon ta ya nuna mata bottom ɗin rigarsa ya juya masa baya. Juya masa baya ta ya juyo da ita ta rintse idanu. Shafar fatar idanunta yana cewa, "Queen, me ya sami idanunki suka tasa? Ko ciwo suke yi miki?" Shiru ta ya ɗan saki siririyar dariya ya nufi bathroom yana kaɗa kai cike da nishaɗi. Kafin ya fito da gudu ta gudu ɗayan ɗakin, yana fitowa room nasa ya nufa don shiryawa. Har ta kwanta ta rufe jikinta da duvet, amma dai ba barci take yi ba. San bata ji motsin buɗe door ba, sai runguma ta ji. Ƙamshinsa shi ya dakatar da ita wurin ƙwala ihu domin ta firgita ainun. Bakinsa na saman wuyarta yake cewa, "I'm sorry queen, ban zaci zaki ji tsoro ba." Jin ta ƙi magana ya ɗago ta ya ɗora saman laps nata ya ce, "Queen, tashi mu yi sallah sai mu ci abinci. Da rabona da abinci tun breakfast sai ruwa da na yi ta sha." Da sauri ta zame ta fice, bayan ta ya biyo ta nufi dining. Tana zuba masa abinci ya zo ya kwanta a bayanta. Hannunsa na saman tummynta yana shafawa a hankali. "Zauna ka ci abinci. Ba na son wasa da ciki irin haka. Ulcer ke kama mutum ya yi ta fama." Ta ce cikin haɗe rai. "Zancen ki haƙƙun diya, Allah ya miki albarka." "Amin," ta amsa. Bai ci abincin da yawa ba, ya miƙe ya ɗauko ledar da ya shigo da ita. Kaji ne masu kyau da dangin nau'ikan drinks. Kazar ya zare wa tsoka tsaf ya nufo bakinta da namar. Ta yi hanzarin riƙe masa hannu, wani kallo ya sauke mata. Ta mararece face ta ce, "Na ƙoshi Allah. Ban son gulmar ku irin ta amare. Kin ga maza buɗe baki, ki amsa ko in yi miki ɗura yanzu." Kan dole ya matsa mata ta soma amsa ba laifi. Sau huɗu ta ci gaba da ta kuma cewa, "Wallahi na ƙoshi." Gyaɗa kai ya yi soma bawa cikinsa sai da ya yi nak Sannan ya yi hamdala, suka miƙe a tare, suka yi brush, suka ɗauro alwala. Zama ce saman stool bayan fitowar nasu. Kamo hannunta ya miƙar tsaye ya ce, "My queen, taso mu yi sallar godiya ga Allah da ya nufe mu da zamowa ma'aurata." "Sorry, I'm not killing." Kanta sunkuye ta ce haka. Jiya network nasa ya ɗauke, cikin sanyin jiki ya ce, "Are you sure?" "Yeah," ta amsa still kan tana kallon ƙasa. "Ok, to yi mana addu'ar shiga barci sai mu kwanta." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mi bani.